Tana kan daidai, Iran tana da gaskiya. Iran ta yi fama da abu uku: ta yi fama da takunkumi na shekara 45, sanctions. Iran ta yi fama da political isolations, ƙasashen yamma sun daina kasuwanci da ita, hulɗa na siyasa, hulɗa na kasuwanci na shekaru aru-aru. Iran ta yi fama da military threat, barazanan za a invading ɗinta, za a ci ta da yaƙi. In fact, ƙasan Amerika da ƙawayenta ƙasashen Turai sun je sun sa sansanin soja, all military bases, a Gabas ta Tsakiya saboda ƙasan Iran ne. Amerika tana da military bases guda 18 saboda ƙasan Iran ne, saboda ta ringa lura da ƙasan Iran. Because ƙasan Amerika da ƙawayenta ƙasashen Turai suna kallon ƙasan Iran a matsayin threat, barazana, suna ganin ƙasan Iran a matsayin aggressor, masu tashin hankali. Wannan shi ne abin da yake faruwa, shi ya sa ƙasar Amerika ta je ta sa military bases a duk inda ƙasan Iran take ne, a Kuwait ne tana da shi, a Bahrain ne tana da shi, a Iraq ne, a Jordan ne, a Saudi Arabia ne, a United Arab Emirates ne, duk ƙasashen Larabawan nan wanda suka kewaye ƙasan Iran, Iran tana da shi. Amerika tana da sansanin soja ba don komai ba saboda ƙasan Iran, saboda suna kallon ƙasan Iran a matsayin barazana gare su. Tarihi zai tabbatar da cewa ƙasan Iran sun haɗa kansu, ƙasan Iran sun haɗa kansu ba don komai ba, suna biyayya wa shugabanninsu saboda su kare muradun ƙasashensu. Amma tarihi ba zai taɓa mantawa ba abin da Venezuela suka yi wa shugabanninsu, suka guje wa shugabanninsu, aka kama shugabansu, suka sai da shugabansu saboda wani abun duniya, musamman sojoji suka sai da shugabansu, suka karɓi kuɗi. Waƴansu an musu alƙawari ma, aka zo aka karya musu alƙawari, aka zuba musu ƙasa a ido. Suka ci ƙasansu da kansu, suka ƙi yaƙi saboda su kare ƙasanku. Duk lokacin da mutum ya zo zai yaƙe ku, zai ci ku, zai wulaƙanta ka, dole mutumin da zai attacking ɗinka, dole ka tashi ka tsaya ka kare kanka. Ko a Musulunci ma yana da kyau, duk mutumin da ya zo zai yaƙe ka, in ka kare kanka, idan ka mutu saboda Allah, za ka shiga aljanna. Amma mutum ya zo zai yaƙe ka, kawai ka sake jiki ya kashe ka a banza, wannan ba jaruntaka ba. Ƙasan Iran tarihi ba zai taɓa mantawa da su ba, cewa su ne mutanen da suka tsaya wa kansu, su ne mutanen da suka tsaya wa kansu, suka kare ƙasansu, suka kare mutuncin mutanensu, mutanensu kuma suka biyayya wa gwamnatin Islamic Republic Guard Corps of Iran ba don komai ba, saboda ko da waƴansu sun mutu, amma dai su kare addininsu, su kare mutanen ƙasansu. Waƴannan mutanen tarihi ba zai taɓa mantawa da su ba. Su kuma Amerika, lokaci ya yi da propaganda ya ƙare. Propaganda ba zai taɓa yin amfani ba saboda mutane sun gane, especially ƙasashen Larabawa. Mutanen ƙasashen Larabawa, citizens na mutanen ƙasar Larabawa sun fara gane cewa Iran ba su ne matsalansu ba. Foreign Minister Al-Busaidi na ƙasar Oman ya fito ya faɗi cewa, ya ce lokaci ya yi mutanenmu na ƙasashen Larabawa su gane cewa ƙasan Iran, kamar yadda Amerika suka sa mana, suka yi manipulating ɗinmu, suka ce mana for 35 years su ne matsalanmu. Yanzu kowa ya gane cewa matsalanmu shine ƙasan Isra'ila, ita ne matsalanmu. Na ji daɗi da mutanen, especially citizens, ba shugabannin ƙasashen Larabawa ba, amma citizens ƙasashen Larabawa sun fara gane cewa fa ƙasan Isra'ila ne matsalansu, ƙasan Iran ba matsalansu ba ne, saboda sun fara taimakon ƙasan Iran da bayanan sirri inda sojojin Amerika suke, inda Amerika suke ajiye makamai, musamman a sansanin sojansu a ƙasashensu, saboda ya nuna cewa yanzu sun gaji da sansanin sojan Amerika a ƙasashensu. Wannan ya nuna cewa citizens, mutanen ƙasashen Larabawa, suna goyon bayan ƙasan Iran, amma shugabannin Larabawa ba sa goyon bayan ƙasan Iran. Allah sa mu dace.